Honorable Sadiq Kayawo fa ya ce rashin sani ne ya sanya kaza ta kwana akan dami baya ga tana fama da yunwa a majalisar wakilan Najeriya. Sai san barka domin ko yankin Malam Madori Kaugama sun samu wakilcin jagora na gari na Right Honorable Maki Abubakar, wadda shine gaba-gaba wajen busa demokradiyyar rai a wannan yanki.
Zaman ka da nasara maki ɗan 'yan lema. Kaugama suna faɗin maki sai ya je man. Malam Madori na ta faɗin sai kai man. Tafiyar mu da nasara a cikin APC.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu sake sauraro ku a cikin wani sabon shirin na Rigar 'Yanci, shirin da ke nazarta da labarta muku wanda ake ciki a da'irar mulkin siyasa a ƙasar nan. Kana mita sau ga masu mulki har ma da wanda ake mulka, tare da baku damar faɗin albarkacin bakin ku, amma fa ƙarƙashin hurumin dokar ƙasa. A bisa la'akari sashi na 39 da na 22 cikin kundin tsarin mulkin Najeriya. Har ila yau dai mu yi amfani da wannan sashi na 19 a cikin kundin faɗin albarkacin baki na duniya, wanda ya sa hali wanda da shi ɗin ne mu da ku da su muke kafafa. Kamar kumbo aka ce fa kamar kayanta. Wani Sadiq Yan Leman, mataimaki na musamman ga Right Honorable Maki Yan Leman kan ya karji ta jita, shi ma ya shigo cikin shirin namu na yau ta da yabo ga mai gidansa kan irin ayyukan alkhairin da ya ce Maki Yan Leman din yana yi ga al'ummarsa.
Na zo ne da ƙara jan hankali ga mutanen da suke nema su rusa mana jin daɗin mu na Malam Madori da Kaugama akan Honorable Maki Abubakar Yan Leman. Abin da nake so na adar amfanin zaman Honorable Maki Abubakar Yan Leman a majalisar tarayya ya fi dubu balle magana ɗari, wanda zamansa a majalisar tarayya ya sa mu al'ummar Malam Madori da Kaugama wasu daga cikin mun samu ayyukan yi a gwamnati, wasu daga cikin mun samu jari, kamar mata da aka ɗauka farkon hawansa an yi wa mata 1000 empowerment, kayan ɗinki, keken ɗinki, injin taliya da injin niƙa da sauransu, da kuɗaɗe, da matan Fulani da suke rigage aka tara matan Fulani sama da mace 500 aka bata naira 50,000 50,000, wanda kuma cikin yardar Allah duk wanda yake a wannan lokacin yake bibiyar tafiyar gidan Maki kuma ya ga wannan abu da aka yi a bayyana aka yi shi, wannan mutane kuɗi ya je hannunsu.
Wani zai ce kamar wannan dama aikin shi ne, ba wani abu ne wanda
Ya aikin sa ne. To ai an yi shugabanni irin su wanda suka riƙe mukamin sa kafin shi kusan shekara 21 ma, amma ba a samu kwatankwacin nasa ba ma. Shi ko yayi bayan wannan Maki bai tsaya nan ba, Maki sai da ya garzaya ya nemo ayyuka na raya karkara da birane, kamar wutar sola da za a sa a ƙauyuka domin su ga haske inda ba su da wutar nefa. Maki Abubakar Yan Leman ya ƙoƙari ya kai musu, inda masallatansa na ƙasa ne har zuwa Maki ya maida musu masallatai kamsa salawat da na juma'a, banda sololi na ruwa da ya a garuruwa daban-daban a faɗin Malam Madori da Kaugama. To mu tsakanin mu da Honorable Maki Abubakar Yan Leman sai san barka. Duk wanda yake tunanin wannan abin da nake faɗi ba a yi shi ba, to ya zo wannan shiri mai albarka ya min raddi, ni ma kuma zan dawo masa da dalilai na kwarara na cewa Maki Abubakar Yan Leman duk wannan abin da na faɗa ba shaci faɗi na yi ba, zan zo masa da hujja mai ƙarfi akan an yi, domin al'ummar Malam Madori da Kaugama shaida ne, kowace mazaɓa ba inda Maki bai taɓa ba. Mu talakawa Malam Madori da Kaugama mun yanke shawara a bar mana kayan mu, domin Maki yana mana aikin da wakili yake yi a majalisa.
Amma fa wasu suna ganin wannan ku ne kuke gani, su suna ganin cewar ba wani abin kirki yake zuwa
Ba mu muke gani ba, ai shi aikin Maki a bayyane yake. Duk abin da Maki Abubakar Yan Leman yayi a bayyane ya yi shi, ba a ɓoye yi shi ba. Ya gina, ya gyara, ya bayar, kuma ya yi aikin da wakili yake yi. Maki ya mara shi aikin da bamu same shi a shekara 21 ba, a shekara 6 zuwa 7 ɗin Maki a majalisar tarayya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu haka muna nan muna bin dokoki da shawarwari, za mu yi takarda mu tura majalisar tarayya idan za a canza doka a ce duk wakili idan ya samu percentage na ƙuri'a kaza a yankinsa zai yi ta har ya mutu. To Malam Madori da Kaugama da lauyoyinmu da alƙalanmu da masu kuɗi da talakawa da maza da mata, muna nan muna shiri, za mu yi wannan zama in Allah da za mu tura ƙudurinmu mu ma majalisa akan a bar mana Maki cikin gadar Allah ya ci gaba da jagorancin mu, domin mu kwalliya ta gama biyan kuɗin sabulu.
Wani zai ce duk wannan bayanan naka baka faɗi abu guda ɗaya wanda
Honorable Maki Abubakar Yan Leman yanzu ga aiki da ake nan daga hanya daga Dakaya zuwa Malam Madori, ga town hall nan da ake, ga ginin makarantu nan da ake, ga masallatai nan da ake yi. Ba wani ƙauye da muke bai kai wutar sola ba, ba wani ƙauye da muke bai kai ruwa na famfo na sola ba ko burtsatse. Babu wani gari da yake da masallaci ba abun Maki a ciki, ko kafe ko lasifika ko janareto. Ba wata mazaɓa da ba za ka samu mutum uku, huɗu, biyar da Maki samawa aiki a faɗin Malam Madori da Kaugama ba. In za ku bani dama a na awa ɗin da kuke sawa, ni zan cinye ta gabaki ɗaya. Aikin Maki Abubakar Yan Leman ya wuce kwatance kuma ya wuce shaci faɗi. Abu ne wanda zaka gani kuma ka taɓa kuma ka ji, domin matanmu sun tabbatar wakilcin Maki a majalisa ya musu amfani, yaranmu sun tabbatar, iyayenmu sun tabbatar, tsofi kowa ya tabbatar. Dan haka mu Malam Madori da Kaugama a bar mana kayanmu. Kuma 'yan majalisu 360 da suke majalisar tarayyar Najeriya, Maki yana cikin mutum 10 masu yin ƙoƙari wa kawo wa talakawansa da suka zaɓe shi abin da suke buƙata na more rayuwa na yau da gobe.
Zaman ka da nasara maki ɗan 'yan lema. Kaugama suna faɗin maki sai ya je man.